Batun da ya shafi maganar sauya fasalin Najeriya a halin yanzu shine ke ci gaba da mamaye irin abubuwan da ke faruwa, musamman a siyasar Najeriya. Ana ci gaba da samun mabambanta ra'ayoyi daban-daban, musamman dai a wajen 'yan siyasa daban-daban a faɗin Najeriya. Shin wannan sauya fasalin Najeriya ana buƙatar shi a halin yanzu ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Batun da ya shafi maganar kasafin kuɗin shekara ta 2017 da ake ta turka-turka, musamman dai kan abin da ya shafi maganar kuɗaɗen ayyuka da aka riga aka ware tsakanin ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa da kuma ministan ayyuka Babatunde Fashola, ana ci gaba da mai da yawu kan waɗannan kuɗaɗen da ake tunanin cewa ya riga ya ware ya kuma yi kudancin ƙasar nan da su. Ko 'yan majalisar dattawan da 'yan majalisar wakilai sun riga sun janye takubbansu ne ko a'a? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 127 na shekara 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban hafsan sojin Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa sun gama da ƙungiyar Boko Haram, kuma hare-haren da suke kaiwa ba wani abu ne illa shure-shure mutuwa. Buratai ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi a wajen taron bunƙasa tsaron ƙasa da makarantar koyon hulɗa da jama'a ta rundunar sojin Najeriya ta shirya a Legas. Ya ce sun kafa gidajen rediyo a wurare masu muhimmanci domin ilmantar da mabiya ƙungiyar Boko Haram gaskiyar koyarwar Islama. Ya ci gaba da cewa suna samun nasarori a ƙoƙarin da suke yi, kuma duk wani abu da ƙungiyar Boko Haram za ta yi a yanzu ba wani abu ne illa shure-shuren mutuwa. Buratai, wani daraktan kula da hulɗa da jama'a na rundunar sojan Najeriya, Brigadier Rabe Abubakar, ya wakilta, ya bayyana muhimmancin haɗa hannu da fararen hula daga kowane ɓangare na Najeriya domin tabbatar da an samu zaman lafiya. Ya ce zamanin da 'yan Najeriya ke jin tsoro ya wuce, kuma kowane ɗan Najeriya yana da muhimmanci a yaƙin da ake yi da ta'addanci. Biyo bayan shawarar da tsohon shugaban kasa Ibrahim Badamasi Babangida ya ba da cewa ya kamata a sauya fasalin Najeriya, dattawan Yarabawa sun gudanar da taron amincewa da shawarar, inda suka bayyana ra'ayinsu da cewa amfani da rahoton babban taron shekara ta 2014 ne kawai zai magance matsalolin da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu. Dattawan dai, waɗanda ke ƙarƙashin ƙungiyar tsarin shugabanci da wanzar zaman lafiya a yankin Yarabawa, sun gudanar da taron ne a garin Ibadan ranar Alhamis da ta gabata. Bayan sun kawar da duk wasu bambance-bambancen siyasa a tsakaninsu, dattawan sun buƙaci dukkan ɓangarorin gwamnati su tabbatar da an yi amfani da rahoton kafin nan da zuwa zaɓen shekara ta 2019. Daga cikin mahalarta taron kuwa akwai tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP Chief Niyi Akintola, da shugaban ƙungiyar Yarabawa ta Afenifere Chief Bode George, da tsohon gwamnan jihar Ogun Olawale Oshin, da Otunba Gbenga Daniel, da kuma Sanata Olajumoke. Sauran sun haɗa da Chief Tokunbo Ajasin da kuma babban sakataren majalisar dattawan Yarabawa Dr. Kunle Olajide. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ce za a fara sauraron karar da aka shigar na yunkurin tsige shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu a ranar 10 ga watan Oktoba na shekara ta 2017. Wani lauya mai suna John Mary Jidobe ya shigar da karar, inda yake neman a dakatar da Magu daga mukamin mukaddashin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC. Lauyan ya ce majalisar dattawa ta ki amincewa da shi bayan shugaban ƙasa ya mika sunansa domin tantancewa, kuma a bisa tsarin doka wa'adin zamansa a matsayin shugaban hukumar EFCC ya zo ƙarshe. Jam'iyyar APC ta kalubalanci gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose da ya kawo shaidar da ke nuna cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya shiga mawuyacin hali a asibiti. A makon da ya gabata ne dai gwamnan Fayose ya balle yana cewa shugaban Muhammadu Buhari ya shiga mawuyacin halin da bai san inda yake ba har na tsawon makonni 3. Sai dai mai magana da yawun jam'iyyar APC Bolaji Abdullahi ya danganta kalaman Fayose a matsayin shirme, yana mai cewa su kansu ba su samu rahoto akan takamaiman halin da shugaban Muhammadu Buhari ke ciki ba. Don haka ya kalubalanci Fayose da ya gaggauta bayyana wa 'yan Najeriya inda ya samo wannan labari na kanzan kuregi.
Sannu da sauka, ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da shafi magana sauya fasalin Najeriya a halin yanzu shine mama mai batun siyasar Najeriya. Idan za a iya tunawa, a 'yan kwanakin nan an ji waɗanda ake ganin cewa shugabanni ne a arewacin Najeriya da kuma kudanci suna kira da cewa sauya fasalin Najeriya domin dukkanin waɗanda ake ganin ƙabilu ne a Najeriya samu shiga. Idan batun da ya shafi magana sauya fasalin Najeriya ne, waɗansu suna kallon cewa tun lokacin jamhuriya ta farko, jamhuriya ta biyu, abubuwa da ake ganin cewa ba za su yiwu ba a Najeriya, domin an yi ƙoƙarin yin hakan amma abubuwa ake ganin cewa ba za su turu ba, domin Najeriya tana da ƙabilu da dama wanda ake ganin cewa akwai buƙatar a lura da su. Kuma dan suna ganin cewa menene zai sa a kawo magana sauya fasalin Najeriya a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke mulkin Najeriya a halin yanzu? Ko menene tunanin su kan wannan batu? Suna ganin cewa akwai buƙatar kowa ya tabbatar da cewa ya samu abin da yake buƙata, musamman dai waɗanda ake gani ƙabilu, da kuma ganin cewa waɗannan jihohi da ƙananan hukumi sun samu ƙarfin iko fiye da gwamnatin tarayya. Shin hakan zai yi wa irin wannan lokaci na siyasa da ake ganin cewa akwai shugaba mai cikakken iko? Kuma in haka ne, su wane ne za su yi gyaran kundin tsarin mulki tare da kyawu gyare-gyaren da ake ganin cewa akwai buƙatar a yi garan bawul akan kundin tsarin mulkin Najeriya domin a samu wannan tafiyar da kyau?
Shi ma waɗannan su ne tambayoyin da ake ta yi a halin yanzu. Kan wannan ne muka tuntuɓi wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, kuma mai lura da nazarin siyasa da ke arewaci da kuma kudancin Najeriya, Dr. Junaidu Muhammad, inda ya ƙarin haske cewa batun da ya shafi sauya fasalin Najeriya shi bai ga amfaninsa ba, in ma har akwai tunanin cewa za a yi shi to ba za a kai labari ba. A don haka da muguwar rawa in ji shi gwammakin tashi.
Lokacin da aka zo aka yi wannan sabon tsarin mulki na shugaba mai cikakken iko 1979, an ce an su abubuwa da yawa kamar ilimi, musamman ilimin firamare da sakandare, kamar sha'anin lafiya, primary health care, kamar sha'anin allura gana, kamar sha'anin kasuwanni, kamar sha'anin kwalbatoci da sauransu, da titina ma wasu mafi yawa, an ce a bar wa jihohi, a ba su kuma a bar musu yi. Amma mai faru? Duk jihohin da ka sani gabaki ɗayan su nan babu waɗanda suke iya biyan albashi cikin lokaci na malaman makaranta da ma'aikatan asibiti. Kuma maganar dama cewa zo a yi gyaran kwalbatoci ko kuma a yi tsaron ba za su iya ba. Idan kuma an ce za a koma wannan nan, waɗannan dai 'yan siyasa da aka ba su suka kasa wancan karan, yanda sai shi ya kawo gwamnati tarayya ta shiga gabaki ɗaya shi harkar ilimi take ma fidda kuɗin biyan malaman makarantu a bayar a ba jihohi, amma kuma su ne kuɗin su biyan kuɗin albashi. Duk wanda ya san a tarihin Najeriya abin da ya faru kenan. A ce kuma yanzu a koma wannan tsari don kurin son zuci waɗansu, kuma waɗansu 'yan siyasa ɓata gari suna son a mayar, domin su suna son 'yan siyasa da su wannan zalunci abokan tafiya su ne a zuwa ba su ƙarfi domin su ma su ba su dama zo su koma mulki kamar da shi kama karya, saboda su suna sata kuma su ba su suna sata. Abin da ake shi ba zai yi ba, kuma wannan ba ta ba, domin an ba su an gani sun kasa. Ya za a yi mai hankali ya ga an ba mutum abu da sau ɗaya bai yi ba, sau biyu bai yi ba, sau uku bai yi ba, a ce kuma a ci gaba da bashi domin wai wani tsari ne na sake sabon salo? Ƙarya suke, ba haushi ne muradin su ba. Kowa yana da abin da yake so, kamar yadda baban gida yake da muradin sa, haka kuma Atiku yake da shi, da kuma irin su da dama wanda su ba su damu ba ko me zai faru a ƙasar ya halaka ƙasar, su ba ruwan su. Amma dai su in dai za su yi mulki su ko kuma su samu yaran su, ko ba gaskiya ba, ko abokan kazanta su, to su shine muradin su. Wannan ba zai yi ba. A wayo na san lokacin da ake ka ɗauko kuɗi a fitar da shi a ce gashi za a aiki a kaza don ƙananan hukumomi ne, a zo su kasa yin aiki, kuma a waiwayi kuɗin babu kuɗin. In an musu magana sai ce a yadda za a yi ma a ƙara rage gwamnatin tarayya kuɗi, in an rage mata kuɗi a ba wa jihohi da ƙananan hukumomi. In an ba wa jihohi su riƙe nasu, kuma in an ba ƙananan hukumomi su jihohin su riƙe gwamnatocin jihohin. Wannan tafiya ce ta rashin adalci da marasa tunani da makaryata wanda ba sa jin kunyan Allah, ba sa jin tsoron Allah, ba sa ganin kun su a wajen su siyasa kurin ka shiga kai sata ne, kai rashin kunya, kai maganganun banza marasa dalili, ba wai kai mutane aiki ba. Zai yi ba, domin an yi ba sa ɗaya ba sa uku ba. Kuma a koma ce za a ɗauɗa su jihohi, a ce kamar arewa maso yamma, a ce za a yi musu kamar jiha kamar tana jihohi guda bakwai, na arewa maso gabas su ma su shida, haka sai da sauransu. Kana son ka ce na wannan jihohin yamurai da da can jihohin gabaki ɗayan su jiha ɗaya ce tare ake kirkiro ta da Kano, Eastern Central ake kiranta ta da Kano da can, da kuma yanzu Kano da Jigawa sun fi yawan ta, sun fi ta yawan ƙasa, sun fi ta komai da ka sani, wanda a ce wannan shine dalilin da yasa sai shi kuma an waye gari Kano tana da cikin jihohi guda bakwai na arewa maso yamma, amma kuma ƙasar Inyamurai guda biyar su kuma daidai suke da waɗannan jihohin guda bakwai. Ai wannan ba gaskiya aka yi ba, kuma wannan ba shi na zaman gaskiya ba, shi ne ta da ƙayar baya ta zo ma. An fahimci cewa idan ana son a yi son zuciya a ƙasar nan, to a tada ƙayar baya a ce sai an yi kaza ko an yi kaza. Kuma in ka tambaya waɗanda aka ce cewa su yi, babu abin da za su iya cewa. Ƙarya kuma suke, ba san ko dan ba san tarihin ba. Ka sani a tsarin mulki kuma me suka yi, kun suka yi kuma ya ƙare ya karɓa rabu baran baran. Saboda wannan mutane a yi musu bayani, a kuma ƙaryatar da abubuwan da suke faɗa su don musamman abin da suke magana ba. Kuma ba za mu yi shugaban ƙasa a ƙasar nan wanda bai iya zuwa waɗansu manyan manyan ƙasashe domin ana neman su a kama. An zo mai gaskiya ya kasa yin komai, waɗanda ya ɗauko kuma ƴan uwansu da surukansu da mutanen sun zo su ba abin da suke dan sata.
Dr. Junaidu Muhammad kenan, wani mai fashin baki kan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa a Najeriya, ke karin haske kan batun da ake yi na cewa akwai buƙatar a sauya fasalin Najeriya, kamar da kiraye-kirayen ke ci gaba da yama ɗiɗi a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Ya ce hakan ba za ta sa'u ba a irin Najeriya kamar da ake da ita a halin yanzu. Shi kuwa gwamnan jihar Imo kuma shugaban gwamnonin jam'iyyar APC na Najeriya kwata, Rochas Okorocha, ya ce kalaman da aka ji gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose na yi kan rashin lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kamata ba a ji shi a irin bakin gwamna. Ya ce irin waɗannan kalamai kamata a ji su akan titi amma ba bakin gwamna ba, domin rashin lafiya da kuma mutuwa gaba ɗayansu tana hannun Allah ne, a don haka a daina sanya siyasa a cikin wannan batu. Ya kuma yi bayanin cewa ɓangaren kudu da arewacin Najeriya suna nan daram, ba kuma za su rabu ba.
A halin da muke yanzu muna neman zaman lafiya, kuma a matsayinsa kamar gwamna na jami'ar na state ike maganan rashin lafiya shugaban kasa, wato President Muhammad Buhari, Ina nunawa cewa a yanzu haka ba tabbatacce ba zai dawo lafiya ba. Kuma har da cewa matansa ma ya je can London ba ta gan shi ba. Wannan ba ta dace ba, ba gaskiya ba. Abin da za mu yi, mu yi ma shi President addu'a don ya dawo lafiya, ya ci gaba da magana ayyukansa. A yanda muke a ƙasar Afirka ko Najeriya, ba ma fata wani mutu ba. To irin wannan fatan ba kyau. Yakan kawo rikici a kasa, yakan kawo damuwa iri-iri. Don haka na bayar mutane cewa kar su ji maganarsa kuma su ɗauki maganarsa kamar maganar yara.
Amma shi kun ba shi shawara shi Ayo Fayose?
Shi ai, in ka ba shawara ma ai baya ji, bai ji ba. Mun nuna masa cewa wannan bai kamata ba. Kana matsayin gwamna, bai kamata kana magana haka ka ce mai gida ba zai dawo lafiya ba, bai da rashin lafiya, an sa masa oxygen, kaza, ba gaskiya ba. Wannan ba ta dace ba. Kuma mu siyasa, ana siyasance yanzu, bai kamata a yi siyasa da lafiyar mutum ko kuma da rai mutum ba. Da siyasa da akwai wanda zai kai a ce ga ƙarshen siyasa, an gama siyasa. Amma ka wuce na cikin lafiyar mutum da rashin jikinsa ko kuma hada maganar mutuwa na mutum, ai ba siyasa ba kuma a yanzu haka.
Ranka dai, maganar ɓangaren ƙasa ko kuma wanda suke cewa a balle, wannan magana ta fito, kuma na san kana ɗaya daga cikin wanda suke ta magana cewa a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Sai dai wasu na zargin cewa ai ku ne kuka bari abubuwa suka yi nisa, musamman shugabanni na wato kudu maso arewa, gabashin ƙasar nan, ba ku yi masu wannan matasa kun ja masu kunne ba, shi yasa har waɗannan abubuwa suka kawo. Game da haka, me za ka ce game da
Ana sha gaya wa mutane cewa Najeriya tamu, tamu ce, kuma duk abun da za mu yi mu samu zaman lafiya a ƙasar nan a yi ta. Magana a rubuta zance Najeriya ba ta taso ba. Yanzu mun shiga wani irin hali da ba mu gane kansa ba a ƙasar nan na Najeriya. Yau ana maganan Boko Haram, gobe ana maganan kidnapping, wace gari kuma ana maganan IPOB, ana maganan Arewa Youths. Duk dai wani abun wato wani sabon yaye ne da ba mu gane kansa ba. Kuma abu da muke so dama mu samu zaman lafiya. Yanzu ka ce Boko Haram, za mu ce su mutanen Arewa suka sa aka yi? Ba gaskiya ba. To yanzu na so in ba da shawara. Kowane lokaci aka samu abu a Najeriya irin tashin hankali ko irin wani magana, a tabbatar da yawa an yi magana a kai yadda ya kamata, kaida kan yadda ya kamata. Amma za a ce IPOB suka yi magana, a ce duk Igbo sun yi magana. Kuma a taƙaice wani dan saurayi ne da mutanensa ba su kai 40 ko 50 ba suka yi magana, za a ce duk Igbo sun kaza. Ko kuma na Arewa Youth nan aka ce Arewa Youth sun magana, bai wuce ko mutum 100 ba ko mutum 50 ba, a ce duk Arewa da sun fi miliyan nawa suka yi magana. Don haka mu riƙa daina bayan goyon baya ga irin wannan magana. Mu da abin da muka sani, Najeriya muka sani. Kuma a cikin Najeriya mu zauna ya fi mana kyau, ya fi mana lafiya, ya fi mana komi. Muka haɗa kai, za mu samu cin gaba. Yanzu abin da muke faru a kasa yanzu, wato ya faru a ƙasashe da yawa kafin suka samu, suka zama wani babban kasa. Ya faru a America, ya faru duk ƙasashe da yawa kuwa. Don haka kar mu ga namu kaman ba taɓa yi ba. Wannan abin dole ne mu bi ta hankali har mu samu cin gaba. Amma ni damuwa ta ita ce su matasan mu, mu san yadda me za kamata a yi yanzu. Ya kamata a yi wani abu da hanzarinsa da saurinsa a kan matasan. Matasan ba su da haƙuri kuma yanzu, ba kamar da ba. Don haka mu bi su hankali, mu samu musu aikin yi, kuma mu san me za su yi don su samu cin gaba su da kansu. Amma ba mu haka ba, akwai matsala, ba matsala ba, matsaloli.
Shugaban gwamnonin jam'iyyar APC kenan a Najeriya, kuma gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ke mai da martani ga gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose kan zargin da yake masa na cewa yana siyasantar da rashin lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi kuwa gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban gwamnonin Najeriya kwatansu Alhaji Abdulaziz Yari Ya yi ƙarin haske ne kan batun da suka shiga na batun taron nan da aka yi na Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa baki ɗaya, wadda mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan Farfesa Yemi Osinbajo jagoranta tare da waɗansu daga cikin gwamnonin Najeriya. Ya faɗi irin abubuwan da aka tattauna da kuma matsayar da aka cimmawa akan yadda za a tada kuma tattalin arzikin Najeriya, musamman dai kan abin da shafi harkokin haraji a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Mun tattauna abubuwa daban-daban na tattalin arziki da kuma sassan ƙasa, zaman lafiya da abin da ya kama da wannan duka an tattauna. An taɓo zancen matsaloli na ainihin Boko Haram da abubuwan da suke ciki da kuma ƙoƙarin da su sojoji ke yi da hanyar da ake ganin ana ƙoƙarin a bi don a tabbata cewa an yaƙi an rufe shi gaba ke da insha Allah. Sannan kuma an tattauna akan abubuwan da suka shahi shi kashi tattalin arziki game da rayuwar jihohi da ci gabansu da iya ɗaukar takalihin biyan albashi da abin da ya kamata, duka an tattauna. Kuma ana kyautar su Allah da abubuwan da ake shiri, ana ganin za a sanya wani tsani wanda zai hito da madogara masu musamman gwamnoni da jihohi don ganin cewa sun samu walwala, domin tattalin arzikin da tushe shi daga jihohi ne. So idan zan cewa jihohi suna cikin damuwa, to za ka tattalin arzikin duka yana cikin damuwa gaba ki ɗaya. So wannan abin da mahiyawa abu da aka tattauna kai.
Wannan batu na haraji, ranka tsaye, yau an kafa kamar wata sabon umarni na lalle dole a biya haraji ko wanda bai biya ba a ɗauki matakai. Ya ku kuke kallon sa?
Eh, to ai dama ka gan wani matsalar da ake fama da ita shine tunini ra'ayina yana ga sha'anin cewa 'yan ƙasa su biya haraji, domin in suka biya haraji shine zai ba su ikon mallakar gwamnati. Yanzu irin kuɗaɗen da ake cewa ana samuwa, sai aka na kallon cewa kamar ba kuɗaɗe ne na abin da ake kira taxpayers money ba, saboda ba kuɗi ne na yanzu yanzu ba. Amma da a ce kowanne ɗan ƙasa yana biyan harajinsa, kuma harajin nasa yana shiga a cikin aljihun gwamnati, da shi ne gwamnati take gudanar da rayuwarta, to kaga yana da dama na irin ma lissafa ma gwamnati abubuwan da nake so da abin da ba na so. Amma yanzu wannan haraji ne da kakanninmu suka biya da iyaye na gyada da auduga da koko wanda aka haƙo mai da shi, shine ake gani ake ta kai kawo a kai. Amma hakikanin harajin da ya kamata a ce an biya don ce da ƙasa gaba ba a biyansa. To shine gwamnati tarayya take ganin cewa akwai buƙatar a biya, ci gaba da biyan wannan haraji din domin 'yan ƙasa ya zance su adda mallaka. Duk duniya haka yake. Saboda haka kuma duk duniya Najeriya ita ce baya a kashe sha'anin biyan haraji. So wannan odar da aka sa hannu, ina ganin idan an yi aiki da ita yadda ya kamata, babu ko shakka za a samu ci gaban da ake tsammani a samu, kuma za a samu kuɗaɗen gudanar da ayyuka. Kamar yadda yake sha'anin mai a duniya yanzu ba wani abu ne na ƙawa ko abin a zo a gani ba, abu ne wanda holoko ne. Saboda haka waɗannan hanyoyin na samun kuɗi na da su ne dai za a koma ma domin gwamnati ta iya gaba da ayyuka, ta kuma iya ci gaba da gudanar da rayuwar gwamnati da kuma tattalin arzikin al'umma. Kamar yadda shi mataimakin shugaban ƙasa ya ce, da ba a son a biya haraji ko da a wajajensu, amma an tilasta a biya haraji domin a samu abin da aka kira ba da ilimi na bai ɗaya a kyauta. Kuma abin ya amfane su. Yau gashi ana ganin yamma maso kudu maso yamma ta yi kowa arzikin 'yan boko da waɗanda suke ƙwararri masana tattalin arziki, duk akan waɗannan kuɗaɗen ne da aka kakanni suka ainihin zuba jari akan sha'anin ilimi aka yi. To yanzu shine ake kallon hanya da za a yi wannan abun ta hanyar da za a samu kowa da alhakin biyan haraji ya biya harajinsa domin ƙasa ta ci gaba.
Na ga batun ma'aikatan ƙananan hukumomi ALGON da ke cewa kamar su ba samu nasarorin daga kuɗaɗen yafiyar bashi na Paris ba.
A to ban san da wannan magana ba.
Shugaban gwamnonin Najeriya kenan kuma gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ke ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala taron majalisar tattalin arzikin ƙasa, wadda mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan Farfesa Yemi Osinbajo jagoranta tare da waɗansu daga cikin gwamnonin Najeriya, wanda dama mambobi ne a cikin wannan majalisa. Shi kuwa jami'in hulɗar jama'a na jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Salisu Tanko Usunu, ya ce waccan zunguriyar wasiƙa da aka riga aka fitar da ita kan waɗansu shawarwari da ake baiwa gwamnan jihar Kaduna, ya ce akwai abin dubawa a cikinta.
Ya ce sun karanta wannan wasiƙa tun daga farko har ƙarshe, sadara bayan sadara, kuma sun fahimci irin abubuwan da ke ciki baki ɗaya. Abin da ya kamata yanzu a mai da hankali akai shine dama gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya ɗauki alƙawura na tabbatar da cewa zai samar da ingantaccen yanayi a jihar Kaduna. A don haka zai ci gaba da wannan aiki, kuma irin waɗannan rubututtuka da ake a halin yanzu ba za su kawo mai da hankali ga barin ayyukan da ya sa a gaba na mutanen jihar Kaduna.
Ok, to makasudi shine akwai wani wasiƙa wanda yake muka gani daga wani group wanda suka yi da suna wato Kaduna Restoration Group, wanda suka rubuto mashi mai girma gwamnan jihar Kaduna akan wasu shawarwari da suke ganin cewa ya kamata a canza, da kuma wasu kalamai da suka yi a ciki wanda yake muna ganin cewa ya kamata mu jawo hankalin al'umma tare da su kansu akan wa'annan shawarwarin. A shawara babu shakka ba laifi ba ne, amma ko da addininmu ya gaya mana yadda za mu yi mu ba junanmu shawara, ko da ma 'yan uwanmu ne akan titi, balantana kuma waɗanda suke riƙe da shugabanci wanda yake Allah ya ɗora musu nauyi. To babban abin da yake fin damu mu a ciki shine gwamnatin nan ta zo, an zaɓe ta bisa alƙawura. Alƙawuran nan suna nan a rubuce guda biyar ne. Na farko, kafin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya zaɓe shi gwamna, mun yi kamfen kuma da ire-iren waɗannan mutanen muka yi ma al'ummar jihar Kaduna alƙawura guda biyar. Na farko muka ce za mu inganta fannin ilimi, fannin lafiya, tare da samun matasa aikin yi gwargwadon. Sannan na biyu muka ce za mu inganta tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Na uku muka ce za mu yi ƙoƙarin maido da martaban hukumar ma'aikatan gwamnati tare da rashin yarda da cin hanci ko rashawa. Sai na huɗu muka ce za mu ɗaukaka, mu sake bunƙasa irin ababen inganta rayuwar al'umma wanda aka yi watsi da su a baya, kamar irin masana'antunmu. Sai alƙawarinmu na biyar, wanda yake shine muka gaya ma al'ummar jihar Kaduna, za mu ɗaukaka fannin noma domin samun ingantaccen abinci tare da kyautata hanyoyin mallakan wurare. To har kullum wa'annan alƙawuran guda biyar mu a tunaninmu shine hakki na gwamnati wanda yake tsakaninta da al'umma da duk wanda aka bi aka roƙi al'umma domin su. Idan an samu wasu matsaloli along the line, to ina tunanin cewa waɗannan matsalolin bai kamata a ɗauke su a zafafa su ba, saboda alƙawari cika shi wajibi ne, ihsani sunna ne. Yadda ake tafiyar da gwamnati, in an samu waɗansu matsaloli a wasu wuraren, to ba na ku zo mu fito waje ne muna cece kuce ba. Inda muke godiya ma Allah, yawancin irin waɗannan mutane suke kokawa da su muka je muka ɗauko alƙawuran nan. Sai ina ganin cewa zai mana sauƙi idan al'umma za su gan su ce, "Eh, a'a, muna yin abin da ya dace." Mu kila ko da ba ma jin daɗi ba mu gamsu ba, saboda mu mun yi domin al'umma ne. Gwamnati babu yadda za a ce ka sami yadda kake so gaba ɗaya, ba zai yi ba. Amma muhimmin abu shine an je an ce za a gina asibiti, za a yi ruwa, za a yi kaza, kaga ana yi, al'umma sun ga suna yi. So ina ganin cewa duk wani abin da zai biyo baya mai sauƙi ne bisa a ce a'a, gwamnatin ta yi failing ne gaba ɗaya.
To yanzu cikin shawarwarin nan da suka rubutu, shin akwai wani abin aibi a cikin wannan shawarwari nasu?
Watan har kullum abin da mu muke kallo shine wuri yana determining wani abu. Watan baka ɗaukar rigan gona ka je da ita kasuwa, haka ba za ka ɗauki rigan da za ka je da ita kasuwa ka je da ita gona ba.
Mai magana da yawun jam'iyyar APC kenan a jihar Kaduna, Salisu Tanko Sono, game da martani kan batun da ya shafi maganar wasiƙan nan da aka riga aka rubuta zungureriya zuwa ga gwamnan jihar Kaduna, waɗanda waɗansu masu kishin jihar Kaduna suka riga suka rubuta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Tijjani Ramalan. Shi kuwa wani tsohon ɗan majalisar dokoki ta ƙasa daga ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna, Barista Ibrahim Bello Rigacikun, ya ce ya maɗi inda ake yi cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kalamai da Hausa a lokacin bukukuwan sallah, bai kamata a siyasantar da wannan abu ba. Don tuna dama wani gidan rediyo na musamman da harshen Hausa ya buƙace shi da ya wannan magana. A don haka mutanen Najeriya su kau da hankali ga irin wannan yamutsi inda ake ci gaba da yi, ba zai amfanar da ƙasar nan ɗa mai ido ba.
A halin da muke ciki yanzu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mu mun gode ma Allah inda ake ta yarfe, ake ta soki burutsu, ake ta surutu akan cewa baya iya magana, yana a ƙarƙashin life support machine, wato wannan na'urar wanda ke mutum bashi a duniya bashi a lahira. Aka waye gari ya kira 'yan Najeriya, ya mana fatan alheri, ya mana addu'a, ya jawo hankalin a zauna lafiya da wasu abubuwa da dama da ya faɗi. To ina tabbatar mu masu sauraron mu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu sauƙi. Kuma duk mutane masu wannan maganar da suke yi cewa ya magana harshen Hausa, yau in shugaban ƙasa Muhammadu ba zai larabci ne ko jamusanci, ba zai taɓa ainihin biya wasu buƙatar 'yan Najeriya ba, saboda wasu ba suna dan kishi ba ne, ba suna dan tausaya mushi ba ne, a'a, suna dan yarfe ne da batinci. Wannan suna batinci ne kawai. Don aka ce yau ba shi da lafiya, to ai kamata a sassauta mishi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na sha faɗi, ba aljini ba ne, dan adam ne, mutum ne. Yanda kuwa ke mura haka yake mura, kuma Allah ya kawo sauƙi, mutum ya samu sauƙi.
Daka in ba rashin mutunci ba, me ka irin wannan abu? Duk masoyi shi kuma shugaba ne, kuma shi zababbe ne. Yau a ci hai da ana cewa ma kamar an ɓoye ma ba shi da rai ne. Yau har ya buɗe baki magana ko da wani irin yare a Najeriya ko da iya mana ce yi mu alhamdulillah, tunda shi ne din magana ba bogi ba ne.
Kasurgumin mai garkuwa da mutane Evans yana hannun jami'an tsaro sakamakon kama shi da aka yi. A kwanakin baya an ji wata jarida ta fito, su jami'an tsaro na 'yan sanda sun ce suna fuskantar barazana na cewa lallai su saki Evans. Kwanan nan kuma sai aka ji wani lauya ya fito yana cewa ya kamata ya ma kai shugaban rundunar 'yan sanda na ƙasa ya kai shi ƙara kotu akan cewa sun tawaye ma Evans mutuncinsa da haƙƙinsa. Barista Bello Ibrahim Rigacikun, yi mana fashin baki kan wannan al'amari.
To, abin da ke faruwa da ni shine kundin tsarin mulkin Najeriya ya riga ya tanaji cewa duk wanda ake tuhumar shi daga mari har zuwa kisan kai, da an kama mutum, babu shakka tsawon kusan awa 24 lalle a kai shi kotu da ya fi kusa daga inda aka tsare shi. Wannan shine tsari. Amma 'yan sanda masu bincike kamar har suka dingi bin wannan mutum har aka zo aka kama shi, ya kamata sun san wannan doka. Ya kamata tsare shi da suka yi kasance sun kama shi, sun gurfanar da shi gaban kotu, kuma sun nemi oda daga kotu ke kusa da inda aka kama shi, da ya kasance babu maganar cakulkul daga mu lauyoyi ko daga wani soki burusu akan don ka bata musu aikin su. Wannan mutum da aka kama shi, kowa ya ji shi ke ikirari da bakin suke faɗa irin ta'asan da yayi, irin abubuwan da ya dingi a bayan ƙasa. So don haka bai kamata a dingi gaɗin an kama shi ba tare da an bi ainihin doka ya ce ba. Kamata da kama shi da aka yi nan, abin da kun tsarin mulki tare da cewa a kai shi kotu da ke kusa da inda aka kama shi don a rin shi, wato a gabatar da shi, a ɗauki yayi laifin nan ko bai yi laifin nan ba, ko kuma a kai shi gaban hukuma, wato kotu. In an gabatar da shi a nan za su yi prayers, wato su ainihin 'yan sanda za su roƙi alfarman cewa ban mu gama bincike ba, akwai abubuwa da yawa da ke ba mu gama, muna so saboda kada mu saba abin da kun tsarin mulkin Najeriya ta nada mishi akai bisa ga hakkin shi, amma muna so a ba mu tsawon sati 1 ko sati 2 za mu dawo da shi. Amma yanzu mun gaba shi kotu idan ta ba da umarnin cewa a je a ci gaba da binciken shi bayan kwana 10 ko sati 1 ko sati 2, babu wani lauya da zai ga musu wani magana. Iyakan akwai lauya zai wani magana, shi ma sai ya je kotu ya nemi wani magana daban, ba ya zo ya bata musu aikin su ba. So don haka inda dawa da wari ma ɓera mana da sata. Ya kamata wannan darasi ne, duk wani ko barawo ne, komai laifin mutum aka kama shi, a ba abin doka ce, a kai shi nan da kusa da inda aka kama shi, a kai shi gaban alkali.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun kenan ke ci gaba da mai da martani kan batun da suka shafi siyasar Najeriya. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce kifi na ganin ka. O ikon Allah, ashe ashe tun farkon farin fari idan ka duba ƙasar nan, rudu da rudani da ake ciki, akwai masu gyara, akwai kuma masu ganin sai sun ɓata ta. Inuwar giginya na nesa ya kasha ta. Malam Tanau ya ce ku karkada kunnuwa ya ku masu saurare, ku ji wannan wasiƙa da kunnin basira don ku fahimta. Dattawa da manya waɗanda suka riƙe ƙasar nan, suka yi abin da ya kamata domin yankinsu. Alal misali, kamar wancan dattijo na jihar Doya na bisa kan dutse, Malam Mardona, ya yi tunaninsa, ya faɗi magana, ya ce a jefa a zauna a ɗauko kundi a zamanto dubawa. Kai, in ka je wancan yankin, mataimakin tsohon kwanan can ya yi bayani, ya yi magana, kuma ya ce a jefa a zauna a ɗauko kundi a yi zaman dubawa, a zo fa a zauna a yi zaman gyarawa. Idan ka duba mai takalman ƙarfe, ra'ayinsa fa kenan. Shin idan ma ka duba ɓangaren dattawa, amma na yankin manoma makiyaya sun yi bayani, sun ce su kam ba su hana a raba ba, amma kafin a raba a yi zaman dubawa, a yi zaman gyarawa don a fahimta idan za a gyara kada a ƙwari wani, don kar a cuci mutane. To ƙasa tana mura, an nemo magani, ya za a yi a baɗa? Ya zo ya ɗauke, ba a san inda ya jefa ba. Da yawun jam'iyya wai yake magana, ya ce ba a zaman gyarawa ba, ma za a yi zaman gyaran ba, kuma jam'iyyarsa ba ta yarda da wannan ba. A ina ta faɗa maka? Ko kai ne harshenta? Shin wai jam'iyyar nan kai ne wane amma a gurinta? Idan ka duba a ɓangaren waccan jam'iyya wadda take ganin kun ƙwace mata, ita ma ta yi tunani. Masu rigima, masu rudu a cikinta, da mai hular bokiti da mashayin raken can, duk sun yi bayani. Kowa ya ce ai zaman dubawa, ai zaman gyarawa, a fahimci ina aka fito kuma wa za fa a kwara. Amma kai da yake inuwar giginya ne, shi abin da yake buƙata a kamo danginsa, a je a wulaƙanta danginsa, su kadai su ne suke da matsala, ba wani ba. O shin wa ya baka wannan damar har kake ganin ka isa Ɗaga yatsa kai wani magana har da yawun jam'iyya. To Malam Tinau ya ce ƙalubale a gare ku, ku talakawa da ku duk al'umma. A je masallatai da majami'u ai zaman dubawa, a yi addu'a Allah ya ba dattijo lafiya, ya dawo lami lafiya, ya zo ya gyara. Allah ba wannan dattijo lafiya, a zamanto an samu ci gaba a yankinka da ikon Allah. Wanda ya cuci talaka sai Allah ya yi masa sakayya.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To da haka kuma zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.